Daga suka gudanar daga ranar 31 ga watan Maris zuwa ranar 3 ga watan Afrilu na wannan shekara ta 2024. Musoma da rundunar Niyya da ke gudanar da ayyukanta a ƙetaren gulbin Isa daga yamma, inda a ranar Lahadi 31 ga watan Maris cikin dare, jami'an tsaron da ke Kirtashi sun fuskanci wani mummunan hari da 'yan ta'adda suka kai musu. 'Yan ta'addan sun hito su ne daga kudu maso gabas. Nan take dai jami'an tsaron suka mayar da kakkausar martani wanda ya tilasta ma 'yan ta'addan arcewa da gudu. Amma duk da haka an samu wani jami'an tsaro da ya samu rauni, wanda kuma take yanke aka kula da shi domin ya masa magani, sannan wasu ɗimbin kayayyaki sun lalace. To daga bisani sojojin yaƙin sama sun bi sawu inda suke sintiri domin hangen abin da ke faruwa, kuma Allah ya sa suka gano 'yan ta'addan da ke taruwa a ƙarƙashin wani icce. Bayan sojojin sun tsaya sun duba sun hange su da kyau, sun buɗe musu wuta, inda aka kashe akalla 'yan ta'adda biyu, sannan wasu da dama suka samu raunuka. A farkon mako an tura wasu jami'an tsaro da suka je a kewayen Tammu domin wargaza wani sansanin haƙar zinariya ba bisa ƙa'ida ba. To shi dai wannan aikin ya ɗaukan ma jami'an tsaron rabin yini, inda a ƙarshe suka kama mutum 54 da ke aikin na haƙar zinariya ba bisa ƙa'ida ba, sannan kuma aka kama ɗimbin kayayyakin aikinsu iri-iri. Shi dai wannan sansani ana kyautata zaton zai iya zama ne tamkar wani wuri inda 'yan ta'adda ke ajiye kayayyakin aikinsu. Dalili kenan daga bisani jami'an tsaron suka lalata wurin. A daidai wannan lokacin wani ɗan ta'addan har ila yau da ke leƙen asirin jami'an tsaro a yankin Fetar Koli, shi ma sojojin sun kama shi sun kuma hallaka shi. Biyo bayan mummunan harin da 'yan ta'adda suka kai ma sojojin mazajen daga a Tage ranar 20 ga watan Maris ɗin da ya gabata, wata muhimmiyar tawaga da ta hada da sarakunan gargajiya da shugabannin addinai, haka zalika da 'yan asalin garuruwa da dama, ta kasance a wajen kwamandan rundunar Niyya domin jajanta ma shugabannin jami'an tsaron, sannan kuma su isa musu da ta'aziyyarsu. Kana tawagar ta miƙa ɗan kuɗi jika 200 na sefa domin a ba iyalan sojojin da suka kwanta dama a cikin wannan hari. Duk da game da ayyukan da rundunar ta Niyya ke gudanarwa a ranar Lahadin da ta gabata, wasu sojojin da ke sintiri a kewayen kasuwar Yuri sun gano wata tarmos da wani mugun mutum ya gudu ya bari. A cikin ita wannan tarmos an gano kumusa 51 na tabar wiwi da ƙwayoyin diazepam 154 da ƙwayoyin maganin Royal 225 guda tara, haka zalika da leda biyu na drug. Sannan a jiya da marece wasu sojojin sun kewaye garin Libiri, sannan sun gudanar da bincike a cikinsa, inda a ƙarshe suka kama mutum shidda, dukkansu masu fataucin miyagun ƙwayoyi. Bayan an kama su an gudanar da bincike a kansu, inda a ƙarshe aka samu moto huɗu da kumusa 79 na tabar wiwi da plaket 24 na diazepam da kuma tramol. A cikin jihar Tilaberi, dangane da ayyukan da rundunar Almahaou ke yi ranar Litinin 1 ga watan Afrilu da marece, wasu jami'an tsaro da ke Walam yayin da suke sintiri, bayan sun samu wasu bayanan sirri daga wajen jama'a, sun gano wani wuri inda aka ɓoye wasu kayayyakin aikin soja a garin Tereges da ke cikin ƙaramar hukumar Simiri. Su dai waɗannan kayayyaki ana kyautata zaton na 'yan ta'adda ne, kuma sun haɗa da bindiga kai farmaki aka karanset guda biyu da sharjar ɗinsu guda shida da harsasai 19 iri-iri da kayan soja teni biyu tireyi, sannan da wasu ƙananan kayayyaki barkatai. Wansa fake a Bane Kwara har ila yau wasu sojojin da ke gudanar da aikinsu na yau da kullum sun kama wani mutum ɗauke da pistole ta roba wadda yake amfani da ita domin yi ma mutane barazana yana ƙwace musu dukiyoyi. A ci gaba da ƙoƙarin da ake yi na dafa ma jami'an tsaro, haka zalika da sa ido ko kuma larwan samaniya ƙasar nan tamu ta jamhuriyar Nijar, sojojin yaƙin sama sun gudanar da bincikensu na yau da kullum, inda suka hango wani kai kawo da ba su saba gani ba a yankin Tuhai da ke cikin ƙasar Mali a farkon mako. Shi dai hangen da sojojin suka yi ya ba su damar gano kimanin 'yan ta'adda 10 da suka taru ƙarƙashin wani icce, ga alama suna tsara kai hare-hare ne. To bayan sojojin yaƙin saman sun tsaya sun yi larwai sun dibe su da kyau, nan take suka buɗe musu wuta, akalla ɗan ta'adda bakwai suka rasa rayukansu, wasu uku suka samu raunuka, sannan motuna da dama an lalata su. A cikin jihar Maradi, dangane da ayyukan da rundunar farautar bishiya ke yi a cikin daren 30 zuwa safiyar 31 ga watan Maris na wannan shekara ta 2024, wasu jami'an tsaron da ke Mai Dabaro da Sangerawa sun yi shiga burtu inda suka kutsa mutane, wanda hakan ya ba su damar kama wani mutum ɗan bindiga ɗauke da bindigogi biyu na gargajiya, haka zalika da wani mugun mutum bisa moto.
Dukkan mutanen biyu dai jami'an tsaron sun miƙa su ga hukumomi, inda ake gudanar da binciken kwakwaf a kansu, ya Allah ko za a iya gano wani tarin sauran mayagun mutanen da suke aiki tare da su suna tada hankalin jama'a a yankin. To kuma domin ƙarfafa danƙon zumunci da dangantakar da ke akwai tsakanin kwamitocin 'yan banga na garuruwan yankin da kuma jami'an tsaro, to su jami'an tsaron a ƙarƙashin jagorancin kwamandan rundunar farautar bishiya sun ba kwamitoci 16 na 'yan banga taimakon kayayyakin abinci. A cikin jihar Agadez, yankin tsaro na biyu da na takwas, a ƙarshen makon da ya gabata, ƙarƙashin jagorancin General de Brigade Ibrahim Isa, gwamnan jihar ta Agadez, an ƙona tarin miyagun ƙwayoyi masu yawa da wasu magungunan asibiti da aka sato, waɗanda dukkansu jami'an tsaro suka kama a cikin jihar ta Agadez. Ta haka ne aka ƙona kilo 102 na tabar wiwi da garam 24 na hodar Iblis da butulla 283 na siro. A jimilci miyagun ƙwayoyi iri-iri 114,413 aka lalata, wanda hakan ke nuna cewa jami'an tsaron sun gudanar da kyakkyawan aiki a wannan fanni. Haka zalika, yana da matuƙar muhimmanci a faɗakar da jama'a ire-iren abubuwa na asha da wasu miyagun mutane ke ci gaba da yi daga wannan wuri zuwa wancan. Da haka ne aka gano waɗansu mutane waɗanda suke yin shiga burtu suna ɗaukar kansu a matsayin jami'an tsaro, inda suke zuwa suna ganin jama'a bayan Allah talakawa masu ɗan ƙaramin ƙarfi, suna shaida musu cewa su wakilai ne daga gwamnatin CNSP da suka zo domin rarraba ma waɗannan jama'an bayan Allah kayayyakin abinci, kuma suna tambayar kuɗaɗe daga wajen jama'an ne cewa wannan kuɗi za su yi amfani da shi domin ɗauko kayayyakin abincin su kawo musu. To ganin cewa ire-iren waɗannan abubuwan an daɗe ana yin su, jami'an tsaron suke ƙara jan hankalin jama'a su yi hattara da takan tsantsan. Kenan ya ku 'yan ƙasa, ire-iren waɗannan abubuwa na buƙatar ku ci gaba da ba jami'an tsaro cikakken haɗin kai da goyon baya ta hanyar ba su labarin duk wani abun da kuka ji ko kuka gani wanda ba ku yarda da shi ba a kewayen ku. Dalili kenan jami'an tsaron suka ware lamba da kuke iya kira kyauta domin ba su labarin. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83. Idan kun yi haka, kun taimaka wajen samar da cikakken tsaro a cikin ƙasar nan tamu ta Jamhuriyar Nijar.
To madalla masu kalamar sauraron mu, abin da ya saka kenan a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe da yarda mai duka abokan aiki mu za su ɗauki su labarai bula. Amma a hali yanzu, a madadin ilahira abokan aiki waɗanda suka dafa muka gabatar muku da shirin, musamman ma ni da na shirya ni gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Jibala da Bagi, nake fata Allah mai kwami komi ya sake saram da alherinsa. Daga nan Télé Sahel, assalamu alaikum. A cikin fannin tsaro da kuma taimaka ma 'yan raba naka wadata mu da ke cikin halin kakanika a koda yaushe. Akan haka ne wannan gidauniya ta FSSP a koda yaushe take karɓar gidauniya daga hannu 'yan kasa. A yau ina ma kamar kowane sahiya ta Allah, yau ina Juma'a, shugabar wannan gidauniya, Madam Braha Jarakiya, ta karɓi gudunmuwa daga hannun wasu 'yan kasa masu kishin kasa.
Sunana Muhammad Ali Ahmadu Bukari. Ni ne wakilin ɗaliban Ecole Imu CSP Bonheur des Enfants. Mun zo ba da tamu gudunmuwa ga gidauniyar ƙasa. Muna son kuma duka ekololi su kawo tasu gudunmuwa. Mun kawo jika 25.
Mun zo Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie don mu kama ma ƙasanmu, don muka kawo taimakonmu. Don nan Niger Telecom ce ta zo da Niger Telecom, Société Niger Telecom masu gidan waya, kuma da personnel masu aiki a Niger Telecom, su suka kawo kuɗin nan don su kama ma sojina a yi aiki da kyau. Donc Société Niger Telecom ta ba da miliyan 10. Personnel, ma'aikata kenan, ma'aikata a gidan waya Niger Telecom suka ba da miliyan 5 ba 'yan kaɗan. Don 4 miliyan 947, miliyan 4 da 947.
Idan mun je a jihar Dosso, daga nashi waje gwamnan jihar Dosso Birgediya Janar Iro Umaru tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya, wayanda suka hada da jami'an tsaro iri daban-daban, sun kai wata ziyarar gani da ido a babbar asibiti ta birnin Dosso, wannan kuma domin ganin halin da wasu bayan Allah suke ciki biyu bayan da suka samu hadarin mota daga hanyar Doso zuwa Gaya a ranar Laraba misalin ƙarfe 10 na sahe. Hadarin motar da ya sanadiyar wato mutum 16 suka samu rauni, ɗaya daga cikin su ya ce ga ƙasar ku wato ya kwanta dama, yayin da huɗu daga cikin su suka samu munan rauni. Aka haka ne gwamna ya je domin ganin halin da suke ciki, musamman ma da sunansa da kuma sunan shugaban kasa Janar Brigadier Tchiani Abdulrahman, yayin da kuma yake fata Allah Ubangiji ya ba su lahiya tare da mika ta'aziyya zuwa ga ɗaya daga cikin wanda ya rasa ransa yayin wannan hadarin mota. Abokan aikin mu na jihar Dosso sun aiko mana karin bayani a cikin wannan rahoto.
Kimanin ƙarfe 10 ne na safiya an ka samu haɗari bisa hanya mai tashi daga nan birnin Dosso zuwa Gaya. Wannan haɗarin dai ya yi sanadiyar mutane 16 sun ka samu rauni, mutum huɗu suke cikin mawuyacin hali, sannan akwai mutum guda wanda ya rige mu gidan gaskiya. Tun da dai ya ji labari, gwamnan jihar Dosso ya tashi shi da rakiyar magabata na jami'an tsaro na jihar Dosso da ma sauran magabata, inda sun kaje a nan babban gidan likita na birnin Dosso don su gane ma idanun nasu yadda masu jinya suke, yadda ake kulawa da su. Lalle cikin bayanan nashi, gwamnan jihar ta Doso General Brigade Iro Umaru ya ja hankalin masu tuƙi da cewa su zan bin ka'idodi wanda anka gindaya wanda sun ka shahi tuƙi. Gwamnati ta gyara hanyoyi ne don sauƙa ma al'umma zirga-zirga, to lalle ɓangaren al'umma ya kamata su ma su kiyaye tare da tuƙi sannu, tare da kuma riƙe wannan tazara wadda doka ta tanada tsakanin motoci idan ana guje. Cikin dai bayanan nashi, Sebe na Gendarmerie National na jihar ta Doso shi ma dai ya ba da bayanai bisa yadda wannan hadarin ya faru. Ɗaya daga cikin matuka motocin ne ya yi angaje sanadiyar kenan haɗuwar waɗannan motocin guda biyu. Muna tana muku da cewa mota guda dai ta kasance kenan bus ce wadda ke ɗauke da al'umma, ita ta haɗu da wata mota daban. Daga ƙarshe magabata wanda sun halarci wannan wurin sun roƙi Allah mai kowa mai komi ya ba waɗanda sun kaji raunin, waɗanda ke jinya, sauƙi cikin wannan jinya tasu, ya kuma rahamsar da wanda ya rige mu gidan gaskiya.
Allah Ubangiji ya tsare, kuma Allah ya ba waɗanda suka samu mummunan rauni lahiya, yayin da wanda ya rasu kuma Allah Ubangiji ya sa aljanna ce makoma. Kamar kowace shekara, daga nasu al'umma na garin Sukukutan dangance da ayyukan da suka yi na gina wannan kasa ta ta Nijar, musamman ma kan noman rani da suka yi na farar albasa. A cikin azumi na watan Ramadana dai al'umma na wannan yankin kan kawo wannan albasa a nan babban birnin Yamai domin sayar da ita a cikin farashi mai rahusa, albarkacin wata kasuwa ta baje koli da suke shiryawa tare da abokan hulɗar su. Aka haka ne abokan aikin mu suka zagaya domin ganin yadda suke sayar da ita wannan farar albasa tare da wato abokan hulɗar su. Ɗaya daga cikin masu tallafa musu ya yi ƙarin bayani.
Kun san shekara wajen 10 yanzu Sisa take aiki da wanga producteur na Sukukutan. To kaga horar albasa ce kuma masha Allah tana da particularité ƙinta. Amma muka diba muka gani a cikin wata tahiya population kin ya mai yawa ba san ba da ita. Don ka tun bara muka yi première edition, bana muka zo ga deuxième edition don a gwadi vraiment potentialité da ada kai a ƙasar Sukukutan saman harkar fara albasa. Don shine yau kamar yadda muka yi bara muka yi deuxième edition, kuma a yau da muka gani abin da yake da daɗin alfahari shine bara ton 16 aka kawo, amma bana wajen ton 35 aka samu. Kenan kun gani vraiment sai ana yi ana kama ma an ga producteur kin dan su samu su ma su saida, kuma fara albasa ita ma ta samu wurin ta Niger. Don ka dans le cadre da wanga projet namu da yake kama musu, phase biyu muka yi, yanzu kuma muna shirye-shiryen phase uku wadda za ta ƙara kama musu zari dan dai fara albasa ita ma a Niger ta samu ta zama wata filière ce da aka santa. Da bara kamar misali 16 aka samu aka kawo ton, amma wanga gami wajen 35 aka samu. Kenan akwai vraiment babban ci gaba da aka samu, kuma muna tsammani Kullum ana ƙara gaba, abin ƙarawa zai insha Allah.
A jihar Damagaram, runduna ta uku ta jami'an tsaro, musamman ma na jandarma, sun shirya wani gagarumin taro na buɗe baki. Wannan kuma domin roƙo Allah Madaukakin Sarki da ya ƙara tabbatar da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, musamman ma Ismail Usman da Abdulrahman Usaini, su aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
An soma shagulgullan ne da jawabi na barka da zuwa da shugaba na runduna ta uku ta jandarmomi, Colonel Abdullahi Tubi, da ya yi barka da zuwa da duka jandarmomi da suka samu damar halarta wannan shagulgula na shan ruwa. Daga nashi waje, adjudant chef Wakaso ya mu ƙarin bayanin ma'anar shirya wannan shan ruwa da wannan addu'a kamar haka.
Wato wani abu ne wanda su manyanmu suka yi initié, suka ce mu taru gaba ɗaya mu buɗe baki da mu da matanmu. Kuma dalilin wannan buɗe bakin da aka yi tare, farko za mu yi musu addu'a. Wato duk wanda ya ciyar da kai abinci ko ya shayar da kai abin sha, kai mishi addu'a Allah ya ciyar da shi da wani abinci mafifici. Sa'annan muna fatan Allah maɗaukin sarki da wanga tsayuwa namu, insha Allahu, wato za mu yi ma ƙasarmu addu'a. Za mu yi ma ƙasarmu addu'a dan Allah maɗaukin sarki ya sabko mana alheri, zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu. Rabbana innana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana innaka jami'un nasi li yawmin la rayba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mu tunatar da ku, daga nasu waje su ma mata na jandarmomi sun shirya shan ruwa da yi ma wannan ƙasa addu'a, kuma da fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara sabko kwanciyar hankali da sabon arziki a cikin wannan ƙasa tamu. An ƙare shagulgulan ne da yin sallah ta magariba da yi ma wannan ƙasa tamu addu'a, da fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara sabko kwanciyar hankali da sabon arziki kuma da haɗin kai zuwa ga duka jami'an tsaro.
Da yake muna goma na ƙarshe na azumi na watan Ramadana, watan 'yantarwa, watan sadaukar da wato rayuwa, musamman ma wajen bauta ma Allah tukuru. A goman ƙarshe dai, musamman ma a kwanaki na ƙarshe, musamman ma 27 zuwa ranar 1 ga watan Shawwal, kahin a gudanar da wato Idi, al'ummar musulmi kan gudanar da wato zakatul fitr ko kuma zakar kono ga wanda Allah ya sai wato ya sare ma. Akan fitar da ita wannan zakka ta kono ne dai kahin a hito da Idi, wanda idan mutum ya yi sakaki ya hidda ta bayan sallar Idi, ya yi sadaka ne, kamar da malamai na addinin Islama ke bayyanawa. Akan haka ne abokan aiki mu suka hira da Ustaz Haladu Yahaya, wanda ya bayani dala-dala kan mahimmanci ita wannan zakatul fitr da ma yadda ake hutar da ita. Ga abin da Sheikh yake cewa.
Ita ce wannan sadaka da ake huddawa a ƙarshen watan Ramadan, sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wadda ya wajibta. Dalili da mahimmancinta, saboda takan tsarkaka mai azumi da duka wasu miyagun maganganu da ya yi cikin yana azumi, kuma takan taimaka ma talakawa don shirye-shiryen sallah da yin sallah. Zakatul fitr akan hidda ta cikin abinci wanda aka al'umma ta yi unhwani da shi. A lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan hiddawa da ciku da raisin da alkama da abubuwa daban-daban. A lokacinmu hatsi, shinkafa, masara, kai har spaghetti akan iya a hidda kimanin muddu 4 kan duka kowane mutum, babba ko yaro, namiji ko mace, tsoho ko matashi, kai har wanda yake ciki. Wanda ya rasu ba a hudda mai. Kenan har wanda ya zo duniya a lokacin huddata akan iya hudda mishi. Zakatul fitr akwai lokacin da ya kamata a ba da ta don saboda a cimma guri kuma a samu sakamako wannan na zakatul fitr na manuwata ta shine daga sallar subahi kama a ta sallar idi ya kamata a ba da ta, sa'an nan ne takan kasancewa zakatul fitr.
Wadda take ta dace. Akan iya ba da kwana 1 ko kwana 2 kamun a yi ga watan sallah, ko da an ga watan sallah. Idan aka bari sai bayan idi, ta zama na sadaka ce. Zakatul fitr tana da mahimmanci ƙwarai, kuma abu ne wanda ya kamata a kula. Kaman wato hakunci ne na Allah, kuma biyar sau da gora ne doka Allah ta azumi, da kuma mahimmancin taimakekeniya da yaƙi da talauci da kula da juna da musulunci ya tanadi. Duka zakatul fitr ta ƙunshi wannan.
Idan mun karkare da labaranmu dangane da sakamakon binciken kwakwaf da jami'an tsaro na wannan kasa ta ta Nijar suke yi, musamman ma wato bileta FDS da suke yi fitarwa a kowane mako ko kuma lokaci zuwa lokaci, kan yadda suke aiki tukuru na ganin cewa wannan kasa ta ta Nijar ta kwana lahiya kuma ta tashi lahiya, da kuma daƙile masu fasa kwabrin miyagun ƙwayoyi dama masu tayar da kayar baya a cikin garuruwa daban-daban. Jami'an tsaron sun bayyana irin ƙoƙarin da suka yi a wannan mako. Baro Arzika na ɗauke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
To game da sakamakon ayyukan da sojojin namu mazajen daga suka gudanar daga ranar 31 ga watan Maris zuwa ranar 3 ga watan Afrilu na wannan shekara ta 2024, musoma da rundunar niyya da ke gudanar da ayyukan ta ƙetaren gulbin Isa daga yamma, inda a ranar Lahadi 31 ga watan Maris cikin dare jami'an tsaron da ke Kirtashi sun fuskanci wani mummunan hari da 'yan ta'adda suka kai musu. 'Yan ta'addan sun hito su ne daga kudu maso gabas. Nan take dai jami'an tsaron suka mayar da kakkausar martani wanda ya tilasta ma 'yan ta'addan arcewa da gudu. Amma duk da haka an samu wani jami'an tsaro da ya samu rauni, wanda kuma take yanke aka kula da shi domin ya masa magani, sannan wasu ɗimbin kayayyaki sun lalace. To daga bisani sojojin yaƙin sama sun bi sawu inda suke sintiri domin hangen abin da ke faruwa, kuma Allah ya sa suka gano 'yan ta'addan da ke taruwa a ƙarƙashin wani icce. Bayan sojojin sun tsaya sun duba sun hange su da kyau, sun buɗe musu wuta, inda aka kashe akalla 'yan ta'adda biyu, sannan wasu da dama suka samu raunuka. A farkon mako an tura wasu jami'an tsaro da suka je a kewayen Tammu domin wargaza wani sansanin haƙar zinariya ba bisa ƙa'ida ba. To shi dai wannan aikin ya ɗaukan ma jami'an tsaron rabin yini, inda a ƙarshe suka kama mutum 54 da ke aikin na haƙar zinariya ba bisa ƙa'ida ba, sannan kuma aka kama ɗimbin kayayyakin aikinsu iri-iri. Shi dai wannan sansani ana kyautata zaton zai iya zama ne tamkar wani wuri inda 'yan ta'adda ke ajiye kayayyakin aikinsu. Dalili kenan daga bisani jami'an tsaron suka lalata wurin. A daidai wannan lokacin wani ɗan ta'addan har ila yau da ke leƙen asirin jami'an tsaro a yankin Fetal Koli, shi ma sojojin sun kama shi sun kuma hallaka shi. Biyo bayan mummunan harin da 'yan ta'adda suka kai ma sojojin mazajen daga a Tage ranar 20 ga watan Maris ɗin da ya gabata, wata muhimmiyar tawaga da ta hada da sarakunan gargajiya da shugabannin addinai, haka zalika da 'yan asalin garuruwa da dama, ta kasance a wajen kwamandan rundunar niyya domin jajanta ma shugabannin jami'an tsaron, sannan kuma su isa musu da ta'aziyyarsu. Kana tawagar ta miƙa ɗan kuɗi jika 200 na sefa domin a ba iyalan sojojin da suka kwanta dama a cikin wannan hari. Duk da ya game da ayyukan da rundunar ta niyya ke gudanarwa a ranar Lahadin da ta gabata, wasu sojojin da ke sintiri a kewayen kasuwar Yuri sun gano wata termos da wani mugun mutum ya gudu ya bari. A cikin ita wannan termos an gano kumusa 51 na tabar wiwi da ƙwayoyin diazepam 154 da ƙwayoyin maganin Royal 225 guda tara, haka zalika da leda biyu na drug. Sannan a jiya da marece wasu sojojin sun kewaye garin Libiri, sannan sun gudanar da bincike a cikinsa, inda a ƙarshe suka kama mutum shidda, dukkansu masu fataucin miyagun ƙwayoyi. Bayan an kama su an gudanar da bincike a kansu, inda a ƙarshe aka samu moto huɗu da kumusa 79 na tabar wiwi da plaket 24 na diazepam da kuma tramol. A cikin jihar Tilaberi, dangane da ayyukan da rundunar Almahaou ke yi ranar Litinin 1 ga watan Afrilu da marece, wasu jami'an tsaro da ke Walam yayin da suke sintiri, bayan sun samu wasu bayanan sirri daga wajen jama'a, sun gano wani wuri inda aka ɓoye wasu kayayyakin aikin soja a garin Tereges da ke cikin ƙaramar hukumar Simiri. Su dai waɗannan kayayyaki ana kyautata zaton na 'yan ta'adda ne, kuma sun haɗa da bindigar kai farmaki aka karanset guda biyu da sharjar ɗinsu guda shida da harsasai 19 iri-iri da kayan soja teni biyu tireyi, sannan da wasu ƙananan kayayyaki barkatai.
Wansa fake a Bane Kwara, har ila yau wasu sojojin da ke gudanar da aikinsu na yau da kullum sun kama wani mutum ɗauke da pistole ta roba wadda yake amfani da ita domin yi ma mutane barazana yana ƙwace musu dukiyoyi. A ci gaba da ƙoƙarin da ake yi na dafa ma jami'an tsaro, haka zalika da sa ido ko kuma larwan samaniya ƙasar nan tamu ta Jamhuriyar Nijar, sojojin yaƙin sama sun gudanar da bincikensu na yau da kullum inda suka hango wani kai kawo da ba su saba gani ba a yankin Tuhai da ke cikin ƙasar Mali a farkon mako. Shi dai hangen da sojojin suka yi ya ba su damar gano kimanin 'yan ta'adda 10 da suka taru ƙarƙashin wani icce, ga alama suna tsara kai hare-hare ne. To bayan sojojin yaƙin saman sun tsaya sun yi larwai sun dibe su da kyau, nan take suka buɗe musu wuta, akalla ɗan ta'adda bakwai suka rasa rayukansu, wasu uku suka samu raunuka, sannan motuna da dama an lalata su. A cikin jihar Maradi, dangane da ayyukan da rundunar farautar bishiya ke yi a cikin daren 30 zuwa safiyar 31 ga watan Maris na wannan shekara ta 2024, wasu jami'an tsaron da ke Mai Dabaro da Sangerawa sun yi shiga burtu inda suka kutsa mutane, wanda hakan ya ba su damar kama wani mutum ɗan bindiga ɗauke da bindigogi biyu na gargajiya, haka zalika da wani mugun mutum bisa moto. Dukkan mutanen biyu dai jami'an tsaron sun miƙa su ga hukumomi inda ake gudanar da binciken kwakwab a kansu, ya Allah ko za a iya gano wani tarin sauran mayagun mutanen da suke aiki tare da su suna tada hankalin jama'a a yankin. To kuma domin ƙarfafa danƙon zumunci da dangantakar da ke akwai tsakanin kwamitocin 'yan banga na garuruwan yankin da kuma jami'an tsaro, to su jami'an tsaron a ƙarƙashin jagorancin kwamandan rundunar farautar bishiya sun ba kwamitoci 16 na 'yan banga taimakon kayayyakin abinci. A cikin jihar Agadez, yankin tsaro na biyu da na takwas, a ƙarshen makon da ya gabata ƙarƙashin jagorancin General de Brigade Ibrahim Isa, gwamnan jihar ta Agadez, an ƙona tarin miyagun ƙwayoyi masu yawa da wasu magungunan asibiti da aka sato, waɗanda dukkansu jami'an tsaro suka kama a cikin jihar ta Agadez. Ta haka ne aka ƙona kilo 102 na tabar wiwi da garam 24 na hodar Iblis da butulla 283 na siro. A jimilci miyagun ƙwayoyi iri-iri 114,413 aka lalata, wanda hakan ke nuna cewa jami'an tsaron sun gudanar da kyakkyawan aiki a wannan fanni. Haka zalika yana da matuƙar muhimmanci a faɗakar da jama'a ire-iren abubuwa na asha da wasu miyagun mutane ke ci gaba da yi daga wannan wuri zuwa wancan. Ta haka ne aka gano waɗansu mutane waɗanda suke yin shiga burtu suna ɗaukar kansu a matsayin jami'an tsaro, inda suke zuwa suna ganin jama'a bayan Allah talakawa masu ɗan ƙaramin ƙarfi, suna shaida musu cewa su wakilai ne daga gwamnatin CNSP da suka zo domin rarraba ma waɗannan jama'an bayan Allah kayayyakin abinci, kuma suna tambayar kuɗaɗe daga wajen jama'an ne cewa wannan kuɗi za su yi amfani da shi domin ɗauko kayayyakin abincin su kawo musu. To ganin cewa ire-iren waɗannan abubuwan an daɗe ana yin su, jami'an tsaron suke ƙara jan hankalin jama'a su yi hattara da takan tsantsan. Kenan ya ku 'yan ƙasa, ire-iren waɗannan abubuwa na buƙatar ku ci gaba da ba jami'an tsaro cikakken haɗin kai da goyon baya ta hanyar ba su labarin duk wani abun da kuka ji ko kuka gani wanda ba ku yarda da shi ba a kewayen ku. Dalili kenan jami'an tsaron suka ware lamba da kuke iya kira kyauta domin ba su labarin. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83. Idan kun yi haka, kun taimaka wajen samar da cikakken tsaro a cikin ƙasar nan tamu ta Jamhuriyar Nijar.
To madalla masu kalamar sauraron mu, abin da ya saka kenan a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe da yarda mai duka abokan aiki mu za su ɗauki su labarai fula, amma a hali yanzu a madadin ilahira abokan aiki waɗanda suka dafa muka gaba.